Tura ta kai bango. A Hausawa, yau muna 6 ga watan 9 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alimbaji Tami. Hausawa, dole fa mu san da Iran da Faransa, da Iran da Faransa, da Iran da Faransa su ne suke taimakawa Fulani suke kashe mu. Menene dalili? Iran tana so ta kafa ƙasa ta musulunci. Domin Fulani suna da ƙasashe guda 20 a Afirka, suna so su kafa daular Macina. Daular Macina. Waye bai san Ahmadu Ƙofa ba? Ahmadu Ƙofa, ku buga a wayar ku za ku ga wane ne shi, ba Fulatani ne wanda yana da 'yan ta'adda Fulani a West Africa. Fulani fa tuni sun yi map ɗinsu, sun yi flag ɗinsu, sun yi kuma taken ƙasarsu. Za su kafa daula ta Macina. Za ta fara daga Nijar, Najeriya, Kamaru, Chadi, Burkina Faso, Mali, har Gambia, har za ta je ta Fota Jallo da Futa Toro. Kuma daina yaudarar kanmu. Hausawa, kuma daina yaudarar kanmu da sunan musulunci, musulunci, musulunci. Abun baƙin ciki ne, abun ɓacin rai ne a yanzu Bahaushe har a yi maka zancen musulunci a inda ake ɗiban matanka ake kai masallaci ake musu faɗe, a inda kwanan nan kowa ya ga a Katsina Fulani sun je sun samu Hausawa suna sallah suka yanka mutum 32, suka ɗebi ƙananan mata, ƙananan yara da mata suka ƙona a masallaci. To a yanzu akwai Fulani sun yi odiyoyi odiyoyi da videos da tsofaffin gwamnoni da malamai. Ba su yaɗa a shafuffukansu a nan a Najeriya ba, suna yaɗa shi a Nijar, suna cewa Yahudawa da Kiristoci su ne suke yin faɗan addini suke kashe Hausawa. To ‘yan uwanmu na Nijar da ‘yan uwanmu na duk duniyan nan, ba wani ba Yahude ko Kirista da ike kashe Hausawa. Duk wanda ya faɗa muku wannan magana ƙarya ce. Ƙarya ce, ba gaskiya ba ce. Waɗanda muke cikin hali na ha'ula'i, na bala'i, na masifa, ai mana fa Fulani su faɗe a masallaci da matanku na Hausawa. Fulani su ɗauki wuƙa su farɗa cikin Bahaushiya musulma, su ɗauko ɗan su jefa wa kare ici. Amma Hausawa kuna nan kuna zance, Hausawan Nijar kuna nan ana yaudarar ku da zancen wai Kiristoci da Yahuda su suke yaƙar mu. To, shi wannan mutum gwamnan Zamfara ya kamata in sa muryarsa kowa iji, saboda shi yi abin ya yaɗa muku don yaudare ku. To ni kuma da hujja da dalili ni kuma zan warware ta. Gashi.
Na yi kabbara, na ce daga yau na ƙaddamar shari'ar musulunci. Na ce na ba karuwai sati 2 su bar jihata. Na ba masu sai da giya sati 2 su bar jihata. Na ba gidan caca, 'yan caca sati 2 su bar jihata. Ashe
To wannan da ike faɗar waɗannan maganganu babban ɗan luwaɗi ne, shine gwamnan Zamfara na da. Shine gwamnan Zamfara na da, Bafulatani ne uwa da uba. Bafulatani ne uwa da uba. Yanzu ya ce ya kori 'yan giya, ya kori karuwai, ya kori 'yan caca. Wannan ɗan hannun daman Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto ne wanda ake ce sarkin musulmi. Wannan maganar da ike faɗa, wanda suke yin giyar wacce tafi kowace tsada, su waye suke shanta? Bismillah shehin malami.
Mutumin banza ya ce ni ban san abin da nika yi wanda ba tare da sarkin musulmin ku muka yi sa, duk abin da muka yi tare da sarkin musulmin ku muka yi.
To,
Haka wallahi ya kace musu.
Ka gani ko? Kaga ɗaya buwan gaba babban babban mugun abu na.
To don Allah wace kunya ta wuce mana haka, Kirista ya ce duk abin da kai tare da sarkin musulmin mu ya kai, kuma haka na. Tare suka zanna su sha giya, tare suka bi dan mata, suka aiko mai mata hotel yana kwana da su.
Allah shi muna ba.
Sarki ko da wargi dai an kace ma sarkin musulmi ya kamata ka sha giya. Ko da wargi.
To, so idan suka yi muku ƙarya suna yaɗa muku Hausawan Nijar. Fulani suna kawo muku abu don kar ku san halin da muke ciki. Ku sai bindigu ku kawo mana mu kare kanmu. Muna neman Hausa duk inda suke a duniya, ku taimako mana da makamai. Da Faransa da Iran su ne suke yaƙar Hausawa. Wannan gwamnan Zamfara ya ƙirƙiro shari'ar Musulunci.
Dama dan ai wannan yaƙin. Wannan shari'ar musulunci lokacin da aka ƙirƙiro ta, Hausawa dubu nawa ne wanda aka kashe? Hausawa dubu nawa ne wanda aka kashe? Amma ko ba ku sani ba, Hausawan da suke nan cikin Najeriya ma in su wallahi ba sani ba. Saboda mu Hausawa in an ce musulunci, to ko uwarka za a yanka a gabanka sai ka ce ai musulunci ne, kwananta ya ƙare. A gaskiya Hausawa ba fa musulunci muke ba. Shi yasa muka zama ƙasƙantattu, wulaƙantattu a duk ƙabilun Afirka. Allah ya ɗaga darajar mu, Allah ya ɗaga mutuncin mu. Shi yasa zaka ji Bafulatani ya ce zai ranar harshen Hausa, ba ranar Hausa ba ce, ba ranar al'adar Hausa ba ce, ranar harshen ne. To, wannan ƙasa tamu Fulani tuni sun yanke hukunci suna so su kafa daular ɗan Fodiyo. Wannan yana ma da muƙami a ƙungiyar Miyetti Allah, babban muƙami yake da shi a ƙungiyar Miyetti Allah. Yanzu shi da ake magana ya kafa shari'ar musulunci a Zamfara. Gwamnan Zamfara ne wannan na da, ba na yanzu ba. A lokacin da ya kafa wannan shari'ar musuluncin, ko kun sani ƴan uwan mu Hausawa na duk duniyan nan, a wannan lokacin aka yi ka zuwa gidajen Hausawa, da yake Hausawa mu mahaukata ne akan addini. Aka yi ka cewa kar ku sa 'ya'yanku a boko, ku kawo a kai su Sokoto, a karantar da su su zama manya-manyan malaman addinin musulunci. Su fa nasu 'ya'yan suna boko, amma aka ce da Hausawa kar ku sa 'ya'yanku a boko, ku kawo a kai su Sokoto a su haddar Alƙur'ani su zama manya-manyan malamai. Haka Hausawa suka yi ka yadda suna aika 'ya'yansu Sokoto gurin malamai Fulani. To ku zo ku ji abin da aka kai musu a Sokoto ɗin.
An cafke wani malamin makarantar allo da ke yin luwaɗi da bayar da haya almajiransa don a yi luwaɗi da su a Sokoto. Ɗaliban wata makarantar allo a unguwar Arkilla da ke jihar Sokoto sun tabbatar da malaminsu Murtala Mode yana tura su a yi luwaɗi da su. Ɗaliban da shekarunsu ya kama da ga shekara 4 zuwa shekara 15 sun ce malamin yana kuma karɓar kuɗaɗe daga wajen wasu mutanen domin tura musu yaran tare da yin luwaɗi da su ta ƙarfi da yaji. Jaridar Daily Nigerian ta ruwaito malamin Murtala Mode ya amsa laifin tirsasa ɗaliban nasa wajen yi musu luwaɗi ta ƙarfi da yaji. Sai dai ya ce yara uku kawai ya taɓa tirsasawa domin yin luwaɗin da su. Yara shida ne dai suka tabbatar da malamin yana musu ta ƙarfi wajen yi musu luwaɗin. Da yake bayani, malamin makarantar allon Murtala Mode ya ce ƙaddara Allah ce ta sa hakan ya faru. Rahotanni sun bayyana cewa a ranar Litinin 27 ga watan 5 na shekarar 2019, kwamishinan 'yan sandan jihar Sokoto Ibrahim Kauje ya ce ranar 22 ga watan Mayu wani lauya da ke aiki da hukumar kare haƙƙin bil'adama ne ya kai ƙarar malamin zuwa ofishin 'yan sanda da ke Arkilla. Daga nan ne aka tisa ƙeyar shi zuwa shedikwatar 'yan sandan jihar. Kwamishinan ya ƙara da cewa ɗaliban mafi yawa daga cikinsu sun fito ne daga jihar Zamfara, inda ya tabbatar da malamin ya mayar da yaran kamar karuwai marasa 'yanci kafin hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta kai ƙararsa.
To, Hausawan Nijar wanda Fulani suke yin bidiyo bidiyo suke yaɗa muku, suke ce ai faɗan da ake Yahudawa ne da Kiristoci suke yaƙar musulunci. To ga 'ya'yanku inda Fulani suka mai da su karuwai, ana luwaɗi da su 'ya'ya maza, wanda kuma wannan gwamnan da in ɗora muku muryarsa shi ice da Hausawa su kawo 'ya'yansa a kai su Sokoto. Ɗan ɗora muku ji.
Na yi kabbara, na ce daga yau na ga dan shari'ar musulunci. Na ce na ba karuwai sati 2 su bar jihata. Na ba masu sai da giya sati 2 su rufe su bar jihata. Na ba gidan caca, 'yan caca sati 2 su rufe su bar jihata.
To kun ji dai, farko dama na ɗora maganarsa, ga kuma abin da kuka ji yanzu. Zai zargi Obasanjo. Hausawa ko kun san Obasanjo Kirista ne, amma a lokacinsa mun ga alheri, bai bari an kashe mu ba. Da ana faɗa a Jos, Obasanjo ko ta kwana isa ya hana faɗan tsakanin musulmi da Kiristoci, kuma shi Kirista ne. Ko kun san Obasanjo da ya hau sai da ya cire duk wasu manya-manyan sojoji na Fulani akan ya san ta'addancinsu. Ko kun san Obasanjo da ici ce ice a kawo masa Hausawa sai aka kai Fulani, sai ce ai wa'annan ba 'yan arewa ba ne, sai aka ce su ne 'yan arewa. Obasanjo iki ibe Fulani mukami yake neman Hausa ba a kai sunan Hausawan ba, Obasanjo ya hana su. Ko kun san a lokacin Goodluck Kirista Ya gina makarantu guda 500, makarantu na addinin Musulunci, don saboda 'ya'yan Hausa da suke titi suke bara su daina zuwa makarantar allon da ake luwaɗi da su. Ko kun san waye ya hana? Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto shi ya hana. Sunusi Lamiɗo Sunusi shi ya hana. Wannan gwamnan na Zamfara shi ya hana. Ya ce idan 'ya'yan Hausawa suka yi ilimin addini da ilimin boko, suwa za su mulka? Hausawa na Nijar da na Kamaru da na Chadi da na Burkina Faso da na duk duniyan nan, kar ku zama mahaukata. Dama an ce ku mahaukata ne in aka yi muku zancen addini ko kuɗi, shi kenan. Don Allah ku daina bari ana zagin mu, ana mana gori, ana ce mazan mu mahaukata ne, ana ce mazan mu ana ba ku mata, ana ba ku kuɗi, za ku iya sayar da iyayenku akan kuɗi. Yanzu wannan kilif kilif da ake tura muku kuke yawo da shi, kuke cewa a dama faɗa ne Yahuda ne da Kiristoci suke yaƙar Hausawa, wanda shegen ne ce Yahuda da Kiristoci suna yaƙar mu. Ga hujja nan, waɗanda suke yaƙar mu yaƙi ne na ƙabilanci. Don ubanka kai kuma ci gaba.
Ga sai bayan la'asar, saboda kuma mutane su bari sai su. A taƙaice suka je a gurguje suka yi karatu na farko, na biyu, na uku, suka sa hannu, suka yi fasin, suka kawo man nasa hannu. Bayan la'asar sai ga kwamanda na soja ya zo ya same ni, ya ji ugu, ya ce mani, "Ranka daɗe, ga wani abun ban tsoro ya same shi." Ni ce, "Wanne ne?" Ya ce ga wata abin nan, wani umarni ya samu daga ministan tsaro Na Najeriya, TY Dan Janar TY Danjuma, ya aiko mashi da umarni direct daga wurin shi zuwa gare shi cewa gobe za a yi taro a Zamfara na tada hankali.
na Najeriya.
Don haka in suka zo su buɗe wuta, in aka tada hankalin mutane su buɗe wuta, kuma kar su riga kowa, aka ja layi, do not spare anybody. Sai ci wannan anybody da aka nuni kai ake nuni. Nace to CO zauna, yana tsaye. Ƙarfe 2 na dare.
To, wannan TY Ɗan Juma da kuke ji, wannan TY Ɗan Juma da kuke ji, ɗan ƙabilar Jukun ne, Kirista ne, babban janaral ne. Ko kun san wannan TY Ɗan Juma ɗin mutum ne mai tausayin Hausawa, irin kisan ƙare dangi da ake mana? Ƙarya ike. TY Ɗan Juma ɗin nan sun yi ma amfani da shi a yaƙin Biafra. Da aka gama yaƙin Biafra ɗin, Fulanin suka karɓa ƙasar suka bar shi haka. Ƙarya suke wa TY Ɗan Juma. A yanzu kisan da ake a ƙasar nan, TY Ɗan Juma ya fito ya ce al'ummarsa kowa ya nemi makami ikara kansa. Fulani ba su bar Kiristoci ba, Fulani ba su bar Musulmi ba. Dangin TY Ɗan Juma ana nan ana musu kisan ƙare dangi a Taraba. Hausawa, kar ku yadda. TY Ɗan Juma ba miƙiyin Musulunci ba ne. TY Ɗan Juma ba miƙiyin Hausawa ba ne. TY Ɗan Juma ba miƙiyin mu ba ne. Miƙiyin mu shine Ɗan Fodiyo. Miƙiyan mu su ne ƙungiyar Miyetti Allah, su Mansur Sokoto, su Rabi'u Musa Kwankwaso, su ‘Yan Rufa'i, su Ganduje, su Nuhu Ribadu. Yanas, Hausawan Nijar, ba ku da hankali. Ga zance nan ya yaɗu a duniya, kowa an san wanda suka ɗaura gindin ta'addancin nan, ga kuɗi nan, ga gwamna nan, ga sanata nan ya fito yana gurin Fulani yana cewa kai ne jikan Ɗan Fodiyo. Hausawa, ina hankalinku ike, Hausawan Nijar? Kar ku yadda, ba yaƙin addini ba ne, yaƙin ƙabilanci ne. Akwai plan da Fulani suke da shi a kori Hausawa a karɓa ƙasarsu, ƙasar Ɗan Fodiyo suke so su kafa daular Macina. In za ku tahi daga bacci, ku tahi daga bacci. Wannan abin da ake faɗa, an yi wannan bidiyo ne an kawo muku don a kawar da hankalinku a irin kisan ƙare dangi da Fulani suke mana, a irin faɗe da Fulani suke da matanku na Hausawa a masallaci, a irin kisa a masallacin Juma'a a Zamfara. Fulani sun afka wa Hausawa, sun yanka mutum 200 a masallacin Juma'a. Amma Hausawan Nijar, kuna kusa da mu, ba ku san irin bala'i da masifa da muke ciki ba. In za ku sai bindigu ku taimaka mana, ku sai bindigu ku kawo mana. In za ku sai makamai ku kawo mana, ku kawo mana. Ku shirya shirin yaƙi. Za a yi mummunan yaƙi tsakanin Hausawa da Fulani. Suna jin tsoro Fulani, yasa suka zo suke muku zancen musulunci don ku ce ai musulunci ne, ba Fulani ba ne. Ba Kiristan da ike kashe mu, ba Bayahudan da ike kashe mu, Fulani ne suke kashe mu. Kuma ga hujja nan. Kun ji dai 'ya'yan da ake luwaɗi da su a Sokoto, kuma kun ji sunan mutumin musulmi ne, ba Kirista ba, Ba Bayahude ba, Bafulatani ne ike luwaɗi da 'ya'yanku na Hausa, ike tura su ake luwaɗi, yake karɓar kuɗi. Wallahi kun yi asara Hausawa, saboda idan ana so a kashe ku sai a ce musulunci, sai a kashe ku, kuna ji kuna gani ba za ku iya magana ba.
Sai shugaban, mataimakin shugaban ƙasa yana da ran shi, Atiku Abubakar, sai bugo ma waya, ya ce ranka Yarima, na ce ranka da ya ce wani irin jidali da bala'i ne ka ɗauko mana wannan? Yanzu ga shi na da daga airport, na raka Obasanjo ya tafi America, ƙarfe 1 jirgin shi ya tashi, sai gashi na zo na samu kwafi an turo mani, ministan tsaro ya ba da umarni gobe za a yi rigima, a buɗe wuta. Sai ya ce ranka ya tun ƙarfe 4 na ga wannan na rana CO ya zo ya gwada man cewa ga umarni an bashi. Ya ce to shi ya tafi America an ba da umarni ba tare da sani na ba, an ce a buɗe wuta. Na ce ranka da insha Allahu ba abin da zai faru. Sai ce tura Allah da Annabi ba zan.
Ku sani Atikon nan da ike faɗa, ku koma Jaruma Hausa ku gani. Atiko baya zuwa aikin haji ko umara. Duk abin da idame shi kabarin ɗan Fodiyo ike tafiya. Fulani ba musulunci suke ba. Muna audio muna yaɗa muku Hausawa, ina kwakwalen ku? Yasa ake ce muku dabbobi, yasa ake ce muku mahaukata, yasa ba ku da daraja, ba ku da mutunci. Kun ƙi Allah, kun ƙi manzan Allah, kun riƙe ƙaryayyakin Fulani, yasa kuke a cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Muddin ba za ku koma makaranta ku karanci addinin musulunci ku yi adalci ba, Allah sai ya ci gaba da ƙasƙanta ku. Wannan wani irin mutane ne? Fulani suna kashe ku, suna ce Kiristoci da Yahuda suke kashe ku.
Zan je ofis ba, ina wanka wannan namba lokacin landline ce, wannan namba ta ɗaki na ce, ka tabbatar da ka ji matsala ka kira ni, ba zan je ofis ba, zan jira ka. Yanzu tun da ni aka hand over, Obasanjo ta America. Na tashi da sahi na shiga neman kwana da iyali na, saboda na ɗauki da aka kashe ni. Ina dai na yi addu'a na roki Allah, Allah kai.
Ƙarya ike yi. Wannan diya muku wannan maganganu don iyaɗa ne, don wannan ta'addancin da suke mana. Ƙarya ike yi. Ku kula, ƙarya ike. So ike yi yaudare ku Hausawa, Hausawan Najeriya, Hausawan Nijar. Ku dai Hausawan Najeriya kun san da aka yi wannan shari'ar musulunci. Fulani za su zo gonar kin Hausawa su cinye amfanin gona. Idan Bahaushe ikai ƙara kotun musuluncin sai a kama shi a rufe shi. Sai ya sai da gonar sama ifan shi kansa. Ba Fulatanin kuma ba abin da ake mar. Ku kun san wannan. Kun manta yaro ɗan shekara 5 da iga mangwaro ya faɗa a ƙarƙi ɗauka yana sha. Ba Fulatani, gonar fa ta Bahaushe ce. Ba Fulatani ikama ɗan ya kai shi kotu ice ya satar masa mangwaro a gidansa. Alƙalin ya yanke mar hukunci a datsa hannun ɗan, aka datsa hannun ɗan, ɗan ya mutu. Kun manta abin da ya faru wannan a Zamfara. Alƙalin Bafulatani, wanda ya kai ƙarar Bafulatani, aka datsa hannun ɗan nan ɗan Hausawa, ɗan ya mutu. Kai, Hausawa a gaskiya dole ne ma a kashe ku. Fulani ku ci gaba da kashe mu domin akwai dabbobi a cikinmu. Ci gaba tsinannen albarka, ci gaba ɗan mutsiyaciya.
Kada ka bari aka ce ni sai an kaddamar da shari'a, in an kaddamar da abin da zai faru ya faru. Wata sabuwa na ce nan ya ce sojoji sun yi layi tun daga wani wuri ne da ake kira barikin su inda suke shan giya, tun daga can su yi layi har barikin.
To kun ji inda suke shan giya. Kun ji fa na ɗora muku wanda ake ce sarkin musulmi. Wani babban Kirista iya cewa ku daina zagin Kiristoci musulmi da sarkin ku suke shan giya suke zina. Na ɗora muku kun ji.
Gaban inda za mu taron titi ɗaya ne tsakanin barikin soja, amin ofishin soja da wurin taro, da bindiga mai jigida, albarushi ba irin wanda aka samu albarushi ba, jigida kowane su kuma da bulala a hannunsu, suna bugun mutane in sun zo kusa gare su. Sai na ce to da Allah dakta, ka je ka haɗa yan agaji da na izala da na ɗariƙa da na kowa, tun da kun haɗa kanku, ku riƙa hannun ku yi layi gaban sojojin, kar ku bari kowa ya taɓa su, in za su yi duka su duke ku da bulalarsu.
To kun san wa'annan 'yan agaji ɗin sojojin ɗan Fodiyo sunansu, suna da title, suna da salary daga Miyetti Allah, suna nan dubbannai wanda gwamnatin ƙasar nan ma bata san su ba. Duk wani ɗan agaji da ike tare da malaman Fulani ko 'yan Izala ko 'yan Tijjaniya ko 'yan Ƙadiriya ko 'yan Shi'a ko 'yan Tatsine ko 'yan Boko Haram, sojojin ɗan Fodiyo ake kiransu. Yau zan fito ɓaro-ɓaro in faɗa, sojojin ɗan Fodiyo ne duk 'yan agajin nan, sojojin ɗan Fodiyo ne. Kun ga akwai malamai ba su da 'yan agaji.
Amma duk malaman Fulani suna da 'yan agaji. Idan gwamnatin Najeriya za ta tashi, ta tashi. Yanzu gashi Allah ya matsa bakinsa, ya faɗa da kansa. In na faɗa sai a ce ƙarya nake. Wa'annan 'yan agaji da kuke gani a gurin Daurawa, a gurin Kabiru Gombe, kun gane ko, a gurin Abdallah Gadon Ƙaya, a gurin Yahaya Jingir, a gurin Gumi, a gurin Fantami, a gurin Ibrahim Kaduna, a gurin Musa Mushan Kura wanda ake ce asali sunna, duk wannan da kuke gani a tsaye suna da training ɗin bindigu. Sojoji ne na ɗan Fodiyo. Wa'annan yanda ake wa sojojin Najeriya training, haka ake musu training. A je a binkita gidajen sarakunan Fulani in ba a samu gurin makamai na fitar hankali ba. A je a binkita. Wannan gaskiya ce. Ci gaba dan ubanka.
Ya ce to, ya tafi suka yi haka, 10 ta yi na fito. Da ƙyar muka kai wurin, da Ɗahiru Bauchi da Amin ɗan Tata, haka haka, wadda kasa ana ƙwallo sun zo latti, wadda ake ɗauka ƙwallon nan ta hannu ana jefa sama sama, haka aka zo da su har suka kawo inda muke za a jawabi.
To kun ji da Aminu ɗan Tata, kun gani ko, da Daura, gashi da Dahiru Bauchi. Kun ga waɗannan su ne 'yan ta'addan da suka yi ka ɗaure wannan shari'ar musuluncin. Ɗan Tata fa, jama'a ku daina yaudarar kanku. Duk wani ta'addanci da ake a ƙasar nan bakin su ɗaya da Fulani. Ga gaskiyar ta fito. Dahiru Bauchi. Wa'annan muƙiyan musulunci ne. Ku tsaya zan ɗora muku hujjoji. Amma dai tunda an ambaci Dahiru Bauchi, ku biyo ni a hankali. Tsaya ku ji waye Ɗahir Bauchin tukunna. Saboda irin wannan abu idan ba a ɗora muku hujja ba za ku yadda ba.
An sa hadda sarkin musulmi. To sarkin musulmi, jama'a, yana daga cikin waɗanda ke ha'inta musulmi, ba ku gane ba.
Da kyau.
Akan dukkan munasaba da ta taso sai an haɗa da shi wajen a ha'inci musulmi. Don haka ba amini ba ne akan duk abin da zai zo ya faɗi. To haka nan su Dahiru Bauchi, haka nan su Dabta Ahmad ɗan gidan Gumi, waɗannan duk bulk of macuta ne, dukkansu waɗannan 'yan iska ne, macuta ne waɗannan gaba ɗayansu. Babu wani wanda kuɗi ba sa juya mishi alƙibla. Waɗannan guda uku, da sarkin musulmi, Dahiru Bauchi da Dr. Ahmad ɗan gidan Gumi, duk waɗannan kuɗi na juya su. Da haka waɗannan ba amintattu ba ne a wurinmu da wai har za su fito su yi magana, shikenan wai maganarsu ta zama hujja.
Ta Hausawan Nijar wanda aka aika muku da wannan kilef na gwamnan Zamfara. Kun ji da kunnen kuwa ya Dahiru Bauchi? Kun ji shi ma abin da ya faɗa? Yana wannan gurin a wannan lokacin. Su TY Ɗan Juma, su ministan tsaro a wannan lokacin sun san Hausawa ake so a kashe, amma ba za su iya faɗa ba saboda babu manyan Hausawa. Sun san Hausawa ake so a kashe, suna tausayin mu, yasa suka so su hana wannan abun. Sun san ba musulunci ba ne. Kiristoci ne, amma sun san gaskiyar. Duk wani fasikanci da ake a Najeriya, headquarter ɗinsa ita ce Sokoto. Ba inda ake luwaɗi a Afirka kamar abin da ake a Sokoto. Su sun sani. Amma kun ji yau da yake mu Hausa ya kamata mu fito mu wa TY Ɗan Juma godiya, ya kamata mu fito mu wa Obasanjo godiya, amma ba mi ba. Saboda me? Saboda an rufe kwakwalwarmu da sunan addinin musulunci. Ta ci gaba dan ubanka.
Ba su saboda rai za a kaddama shari'a, shi bai tafi ba, shi ma Emir of Zuru ya zo. Wasu haƙƙi sai ga takarda an kira meeting na gaggawa Abuja, Obasanjo ya dawo. An kira gwamnoni, kan National Council of State da tsohon shugabannin ƙasa na Najeriya, su Buhari, su Babangida, su Janar Gowon, lokacin wannan na.
Duk wa'annan 'yan iska ne, da Buharin da Babangida da Janar Gowon, duk 'yan iska ne, domin dukkansu wa'annan in za a tashi Najeriya ma a tashe ta, kuɗi shine a gabansu. Yakubu Gowon matsoraci ne. I'm sorry, Baba Yakubu Gowon, kai matsoraci ne, matsoraci ne, domin kai ka shige gaba ka cuci 'yan kudancin Kaduna, aka yi sulhu da su, Fulani suka yi amfani da kai, nawa suka baka? Babangida wacce uwar ya tsina na mana? Ha? Bare kuma Buhari wanda shi ƙirƙiro wannan ta'addancin na wannan shekara 12 ɗin. Hausawa, ku tashi daga bacci, ga gaskiya nan ta fara fitowa.
Na da rai, Shehu Shagari, kowa ya zo wurin. Sai Obasanjo ya ce ya kira wannan taro Domin abin da wancan yaro ya yi ya ƙaddama shari'a, shi kuma ba zai yadda yana shugaban ƙasa ba a Najeriya a ce an yi abin da ya sa a tsarin mulki. Ni ce ranka daɗe ni.
Abin da isaka Obasanjo ice bai yadda ba, dama Obasanjo ya san daga ƙarshe wannan ta'addancin da ake a yanzu, wannan shari'ar musulunci ita ta ƙirƙiro shi. Su manya ne, sun sani. Amma da yake Kiristoci ne, Hausawa a lokacin nan ba mu ji maganarsa ba, sai muka yarda da maganar wannan ɗan ta'adda da yake shi musulmi ne ko kuma ya ƙaryar musulunci. Maganin mu kenan. Idan waɗanda ba musulmi ba suka gano abin da ta'addancin da za a yi da sunan musulunci, idan aka faɗa wa musulmi, he mu ce ai kiristoci ne, ai arna ne, ai kafirai ne, sai kuma masifa da bala'in ya samu, sannan kuma he mu ce a da gaske suke. Don haka ni yanzu ba mutum da isa izo yaudare da sunan musulunci. Hausawa dole ne ma mu zama ƙasƙantattu.
Gwamnan Zamfara ne, kai shugaban ƙasar Najeriya. Tsarin mulki ya bani nawa hukuncin da zan iya yi, aikin da zan iya yi, ya ba da naka. Kamar yanzu in na yi doka, gwamnatin tarayya ta ga cewa ba ta yarda da ita ba, sai ta je kotun koli direct. In kuma ni gwamnatin Najeriya ta yi doka ba amince da ita ba, ni ga ta sa tsarin mulki, sai dai in je kotun koli. Sai na ce mai sashi na kaza ya ce in akwai wani abu kotun koli za ta raba. Shikenan sai Obasanjo ya fushi, ya kira wani mitin a gidansa na mudu.
Kun san abin da ya sa Obasanjo ya fushi? Saboda ya hanga ya hanga babu Hausawa musulmi a wannan taron. Yana so ija hankalin Hausawa, Hausawa ku fa za a kashe. Shari'ar musuluncin nan an ƙirƙiro ta ne don a kore ku daga ƙauyukanku. Ƙasar ku ake so a karɓe, ƙasar nomanku, arzikin da Allah ya ba ko kun san a duka Najeriya iya Zamfara ita kaɗai shinkafa da alkama da ake noma, ko ba a gano wannan ma'adanan ba, ta isa ta ciyar Afirka gaba ɗaya. Ƙasa ce ta noma mai albarka, ga kuma yanzu Allah ya shimfiɗa ma'adanai an gano a inda duk Afirka ba inda ma'adanai masu inganci suke kamar a Zamfara. Hausawa mun zama mahaukata. Idan ana so a cuce mu sai a ce musulunci, sai mu bi. Idan muka bi sai an hallakar da mu, kuma sai mu gano a wannan lokacin so ake a cece mu. Obasanjo mun gode. Obasanjo muna godiya. Tiwa Ɗanjuma mun gode. Hausawa ya zama darasi. Nan gaba idan ba Fulatani ika fi kowace irin shari'a, ku ƙi ku bijire, kun ga ƙarshen shari'ar, gashi abin da ake mana a yau ɗin nan.
19 ɗin ba duk Najeriya ba da Atiku ba, kuma bai kira Ali Gusau ba. Muna zuwa a gidan shi da daddare, mun zazzauna mu 19. Sai ga shi haito bugu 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 bugu. Janar Muhammad Chief of Staff ɗin shi yana tare da shi, ya jaya mashi kujera ya zauna. Yana zauna kawai sai bigi tebur da hushi, ya ce wannan shine mitin na ƙarshe na shari'a. Baiwa ina shugaban ƙasar Najeriya wani gwamna ya ce zai shari'a. Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Don haka sai wata magana ba zan faɗe ta ba yanzu. Na ce amma can gaba in dai ban mutu ba zan faɗe ta mutane su sani. Saboda lokacin da ya ta yana faɗinta sai injina Abdullahi Kure, Abdulkadir Abdullahi Kure, tsohon gwamnan Neja, kawai ya tashi ya bugi tebur ya fara zanzana ana zagin Obasanjo. Obasanjo na zagin shi, ana zage zage. Sai Yar'Adua ya tashi ya ce ma Obasanjo wannan maganar da ka yi ba ta da kyau.
Akan ya faɗi gaskiya, ya ce akwai wata ƙabila a ƙasar nan ana so a share ta. A lokacin nan kuka haɗa baki ba kwa so duniya ta ji, ai mun san labarin. Obasanjo ce ice wannan ƙasa ta Hausawa ce. Kuna azabtawa Hausawa, kuna gallazawa Hausawa, kuna cutar su da sunan musulunci. Ya bugi ƙirjinsa ice shi ba musulmi ba ne, amma yana tausayin Hausawa, wannan ƙasar su ce. Kuma kun san kun ƙirƙiro wannan shari'a don ku azabtar da su, ku kore su daga ƙasarsu. Ya ce iya da labari, abinda Obasanjo ya faɗa kenan. Idan kai baka faɗa ba, ni na faɗa wa duniya. Me isa kake jin tsoro ka faɗa? Ai da sai ka faɗa, ka ce ya ce kuna cutar da Hausawa da sunan musulunci, kuna zaluntar su tun daga kakanku ɗan Fodiyo har ya zuwa kanku. Shi a matsayinsa na Kirista ba zai iya ɗaukar mataki akan addini ba, amma akwai ranar da Hausawa za su tashi su karɓi 'yancinsu. Abinda Obasanjo ya faɗa kenan.
Bai isa baka faɗa ba dan ubanka, dan uwar ubanka. Ubanka ya ci uwatar Yariman Bakura, ubanka ya ci uwatar Yariman Bakura. Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa uwarka, Allah ya tsine wa ubanka. Da Iran da Faransa su suke dafa muku. Lokacin da kuka tada shari'ar musulunci, wa ya shige muku gaba? A Zazzagi ice a tafi Iran. Rabi'u Musa Kwankwaso da ‘yan Rufa'i da Gumi, Sarkin Katsina ɗin nan yana cikin tawagar ku. Kuka je Iran kwanan ku 3 kuna tattaunawa. Idan ana son wannan ƙasa sai an tashi 'yan ƙasar, sai an kashe su. Iran ta ce wannan ba wani abu ba ne, za ta yi training, za ta ba ku makamai. An yi ko ba a yi ba? Haka Iran sai ka iban 'ya'yan Fulani da sunan Shi'a, ana musu training, ana turo su. Har a lokacin Bazoum, Iran tana nan a Nijar tana training ɗin Fulani da sauran irin jama'ar Bazoum don a tashi Nijar, a tashi Nijeriya, a kafa ƙasar ɗan Fodiyo. Daga nan kuma sai a mamaye Chadi da Kamaru, ba za ta tsaya ba har ta je Futa Jalla da Futa Toro. Obasanjo ai ya san wannan. Mu ne Hausawa ba mu sani ba, saboda yawancin Hausawa kasuwanci, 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 ba su san su shiga siyasa a dama da su, su san sirrin ƙasa ba. Ci gaba dan ubanka.
Idan abin da Yarima bai iya yi na kaddamar da shari'a bai wace Najeriya ba, wannan magana da kai tana iya wace Najeriya. To saboda
Ware za ta iya watsa Najeriya, domin in Hausawa suka ji suka ce ku fice daga ƙasar, za ku ƙirƙiro yaƙi. Obasanjo abin da ice kuna cutar da Hausawa. Wannan fa ƙasar su ce. Me isa kuke ƙirƙiro shari'a don ku azabtar da su? Kuma haka aka yi. Bahaushe nawa aka kashe? Yarinya nawa aka jefe? Budurwa 'yar shekara 17 kun jefe ta, kun ce ta yi zina, ko auren fari ba ta yi ba, ko ba ta yi zina ɗin ba. Sai da kuka jefe ta aka yi rami aka tono. Ɗan uwanta uwa ɗaya uba ɗaya shi ya ban labari, sai da aka duba ta virgin ce, ɗa namiji bai taɓa taɓa ta ba ma. Amma ba abin da suka iya sai Allah ya isa. Daga ƙarshe ubanta ma sai da kuka kashe shi, wanta ma sai da kuka kashe shi. Kuma yana nan a Zamfara. In lokaci za su fito su yi magana. Ba Fulatani su ebe shanun Hausa, su ebe awakin Hausa, su ebe kajin Hausa, su ebe kuɗin Hausawa, in an kai kotu ba za ku yi hukunci akan Fulani ba. Idan ma Bahaushe i kai ƙara, sai ba Fulatani ce Bahaushe ne i sata, sai a ɗaura Bahaushen a datsa hannunsa. Bayan fa ba Fulatani ya yi sata, kuma a datsa hannun Bahaushe. Har Hausa ma idan aka yi musu sata ba sa kai ƙara, sai dai su Allah ya isa. Kuka ka jefa ƙur'anai a cikin masai. Haba Fulani, haba Fulani, ba ku ƙarya kuke ba.
Magana da Yar'adua ya yi sai Obasanjo su tsoro. Saboda aminin shi ne, mutumin shi ne, gashi ya to shi ma yana hushi yana mai magana cewa magana da ya ba su dace ba.
Obasanjo dole iji tsoro, domin kun ce wannan zai tada faɗa na addini, ku haɗa musulmi su ka faɗa don ku tarwatsa ƙasar. Obasanjo dole ne ija da baya. Mu kuma musulmi, kun ga akwai sirri daban-daban daban-daban wanda yanzu gashi yana fitowa. Ku sani kiristocin ƙasar nan ba muƙiyanmu ba ne, masoyanmu ne. Ba mu da miƙiya a duniya sai Fulani. Obasanjo, Allah isaka maka da alheri. Goodluck ya gina mana makarantu guda 500 saboda 'ya'yanmu da suke titi suke bara. Fulani suka taru a ciki har da shi wannan Yariman Bakura. Ya ce idan 'ya'yan Hausa suka yi ilimi, wa za mu mulka? Da shi da Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto. Ƙungiyar Miyetti Allah da ta taro wajen sau 5 akan wannan makarantar da Goodluck yi. Aka ce a har aka bar 'ya'yan Hausa suka shiga suka yi ilimi. Idan suka yi ilimi to wa za a mulka? Ai duk su san wannan. Mu ne Hausa ba mu sani ba. Hausawa na Nijar, domin daga Nijar wannan kilif isame ni. Ana yaɗa muku ana cewa faɗan musulunci ne, ba faɗan musulunci ba ne. Faɗa ne na ƙabilanci. Faɗa ne na ƙabilanci. Idan za ku tashi daga bacci ku tashi.
Sun zo sun yi zina da matanmu, sun kashe yara, sun kashe manya. Mu nan Sokoto, Bello Turji wuta ya kunna ma mota, mutane na daɗewa ana ji. Wai wannan aka cewa wai a naɗa kwamiti a zo a zauna da shi, a yi sulhu da shi, a bashi kuɗi. Allah ya ji kan Janar Muhammadu Buhari ba.
Ta. Allah ya ji kan Janar Buhari.
Shi ne i ɗaure musu gindi. Kun san malamai in za su zagi mutum sai su yi mar addu'a. Sun zo sun kasa yara, ku ji fa, ku tsaya ku ji.
Sun zo sun yi zina da matanmu, sun kashe yara, sun kashe manya. Mu nan Sakkwato, Bello Turji wuta ya kunna ma mota, mutane na ɗwaɗewa ana ji. Wai wannan aka cewa wai a naɗa kwamiti a zo a zauna da shi, a yi sulhu da shi, a bashi.
Kun san wanda ya ce a sulhu da su? Buhari ne da ƙungiyar Miyetti Allah. To yanzu kun yarda ba faɗan addini ba ne? Suwa Bello Turji Bayahude ne ko Kirista ne? Ba Fulatani ne, kuma yana ƙaryar musulunci har aya iya jawowa. An yi zina da mata, an kashe yara, an kashe manya, an ƙona Hausawa da ransu. Ba Kiristoci ba ne, Fulani ne suka yi mana haka. Ba Yahuda ba ne, Fulani ne suka yi mana haka. Gashi.
Ba 'yan ta'adda kuɗi ba, don wasu gwamnoni na amfani da maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi. To matsalar da mun ka samu, akwai manya da sun ka samu mukamai ga gwamnatin tarayya wanda wallahi ko kaso ko ka kaso akwai kabilanci cikin waɗanda aka yi da ta'addanci Najeriya.
Kun yarda faɗan ƙabilanci ne? Kun yarda faɗan ƙabilanci ne? To su wa suka ƙirƙiro wannan faɗan?
Wasu sun yi tsaye ba za a yaƙi 'yan uwansu ba. To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu. Na ji kwanan baya ƙungiyar Miyetti Allah ta ce a yi zama da ita, ta ba da wata kaza, ta'addanci zai zan tarihi Najeriya. Don Allah kuna da sai ga harkar 'yan ta'adda kun ka bari suna kashe mu, ba ku yi musu magana sai an yi zama da ku. Sannan
Da kyau. Ina tsammani ya kamata ku taimaka mana da makamai mu kare kanmu. Hausawan Nijar, ku taimaka mana da makamai, akwai yaƙi yana tunkaro mu. Ya kamata ku taimaka mana da makamai. A lokacin Buhari zuwa yanzu an kashe wajen miliyan 7. Ba faɗan addini ba ne, ƙasar mu Fulani suke so, kuma in sun gama da mu kanku za su yi. Ku rubuta ku ajiye. Sunana Kaltum Alimbaji Tami.